Domin shawo kan matsalolin tsaron da suka addabi yankin Sahel da kuma jihar Agadas mai makwabtaka da ƙasar Libya, wacce take fama da rikici tun bayan kifar da gwamnatin Kaddafi, shugaban Nijar Bazoum Muhammad, a wata ziyarar aiki da ya kawo a Agadas, ya jagoranci wani babban taro kan batun da ya shafi zaman lafiya, tsaro, zamantakewa da dai sauransu. Taron, wanda ya samu halartar wakilai sama da 500 da suka fito daga wasu sassan ƙasar Nijar da ma ƙasashe makwabta irin su Mali da Libya, za su nazarin hanyoyin da suka ganin za su taimaka wajen kawo ƙarshen ta'addanci a yankin Sahel. Wannan ya saya shugaban na Nijar Bazoum Muhammad yi wa mahalarta taron bayani akan mahimmancin taron. Ya ce mun yanke shawarar shirya wannan taron ne domin tattauna batun matsalar tsaro da ta addabe mu. Wannan haɗuwa ta Agadas babbar dama ce domin yin shawarwari masu fa'ida kan matsalar tsaro da kuma ɗaukar matakan da suka wajaba domin fuskantar waɗannan ƙalubalen. Barazanar da zaman lafiya da kwanciyar hankali suke fuskanta matsala ce da ta shafi kowa da kowa da za su ba da tasu gudunmawa. Ya kamata a tanadi duk wasu hanyoyin daƙile wannan matsalar. Wannan shine maksudin shirya wannan taron. Batun ƙasar Libya da ake wa kallon wata kafa ta samun haramtattun makamai ya ɗauki hankulan mahalarta taron. Da haka Abdulrahman Abubakar Turawa, wanda shine magajin garin Agades, ya yi kira ga al'umma na su tashi tsaye wajen ba da tasu gudunmawa domin magance matsalolin tsaro.
Kun san da Agades wuri ne wanda yake duk da tashin hankalin da ake samu cikin wasu ɓangare na kasashenmu na Afirka, munan wurin akwai kwanciyar hankali. Al'ummar da ke zamna cikin wannan yanki na Tenere ta ƙara ƙarfafa zumunci da sa ido bisa abin da bai kamata ba na rashin tsaro. A zamana duka al'ummomi waɗanda ke nan cikin wanga yanki a ƙara ƙarfafa sojuna, kuma a ga menene ke iya kawo wani tashin hankali, duka ya nemi matakai wa'anda ya kamata duka tare da al'umma.
Kowane fata mahalarta taron ke da shi? Idrisu Hamidu, mamba a kwamitin zaman lafiya na jihar Agadas.
Fatan mutum da shugaban kasa Bazoum Muhammad, Allah ya kawo shi, mun rubuta matsalolin tsaro. Region ke Agada da kanta tana da matsaloli da yawa. Mun fada ma hukumar Niger, mun ce musu akwai matsala saboda akwai da groupe armé étranger wanda suna nan suna yawo cikin kasan mu, sun san wurin da suke shiga, wurin da suke fita, wurin da sojan mu ba su isa. Kenan wannan ma matsalar nan mun rubuta mishi ita, mun ce mishi yanzu akwai wadansu yan tawaye da za a yi nan arewacin Niger. To waɗannan abubuwa, President de la Republique ya saurari abin da muke fada mishi, ya ɗauki matakin da za yi saboda kwanciyar hankali ya komo a kasan mu.
Ana fatan wannan taron dai da ya haɗa masana sha'anin tsaro, wakila al'umma da kuma masu ruwa da tsaki kan tsaron zai taimaka wajen shawo kan wannan matsalar.